Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya fito a wani faifan bidiyo inda ya ce kungiyarsa ce ta kai hare-haren da aka gani a arewa maso gabashin Najeriya. Jagoran addinin Iran kuwa ya zargi makiyan ƙasar da tunzura zanga-zangar da ta janyo asarar rayuka akalla 22. Za mu leƙa titin Oxford da ke nan tsakiyar birnin London, wanda shine mafi hada-hada a nahiyar Turai. Shugaban ƙungiyar Boko Haram a Najeriya Abubakar Shekau ya fito a wani faifan bidiyo inda ya ce kungiyarsa ce ta kai hare-hare a arewa maso gabashin Najeriya. Shekau dai ya yi magana ne cikin harshen Larabci da kuma Hausa. Yusuf ya kasa ya ga bidiyon, ga kuma ƙarin bayani daga bakinsa.
A cikin sabon bidiyon na kimanin minti 32, shugaban na ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya shafe minti 16 na farko yana magana da Larabci, kuma tamkar wa'azi ne kawai yake yi. Sannan da ya zo magana da Hausa ya bayyana cewa sun fitar da bidiyon ne wato domin miƙa gaisuwa ga jama'a da kuma nuna cewa suna nan lafiya ƙalau. A cikin bidiyon Abubakar Shekau ya ɗauki nauyin cewa ƙungiyar ce ta kai har-hare a Maiduguri da Damboa da kuma Gamboru. Sannan kuma a cikin bidiyon an ga mayaƙan na ƙungiyar Boko Haram kamar sun kai farmaki, suna harbe-harbe a cikin manya-manyan motoci na yaƙi da kuma babura, wasu suna tafi akan babura. Yan ƙungiyar da yawa sun kai hari a kamar wato wani gari wanda alamu ke nuna cewa garin Molai ne, wanda aka yi hari ranar Kirsimeti, ma'ana a makon da ya gabata. An nuno asibitin garin, kuma har ma an nuno dakarun na Boko Haram sun shiga shi asibitin garin, har ma suka ɗauki wasu motoci a shi cikin wannan asibitin. Haka kuma an ga wato wani wajen binciken abubuwan hawa na sojoji, wajen shingen bincike, amma sojojin ba sa nan. Sai dai a cikin bidiyon Abubakar Shekau kamar bai fito da karsashi kamar yadda ya saba ba. Ya fito yana sanye da fararen kaya da kuma rataye da bindiga a jikinsa. Sannan an ga lokacin da ke karanta takardar da ke hannunsa yana kamar siya daddage, ya gwaggwale idansa sosai, kamar wato ya daddage sosai yana karanta takardar, saɓanin da ya saba a baya yana karanta ba tare da irin wannan dagiyar ba.
Jagoran addinin Iran kuwa Ayatollah Ali Khamenei ya ɗora alhakin rikicin ƙasar a kan abin da ya kira makiyan ƙasar Iran. Kafofin yada labaran ƙasar sun ce an kashe mutane fiye da tara a daren jiya. Amurka dai ta ce za ta kira taron gaggawa na kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya don tattaunawa akan wannan zanga-zanga. Ga rahoton Aishatu Musa.
Zanga-zangar da kuma irin martanin da gwamnati ke mayarwa suna ƙara muni. Ana ƙona gine-gine da kuma yin harbe-harbe. A daren jiya akalla mutane tara sun hallaka, ciki har da dakarun tsaro. Jama'a sun husata da wannan mutumin, wato jagoran addinin Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei. Hauhawar farashin kayan abinci da rashin aikin yi su ne suka haddasa zanga-zangar.
Akwai matalautan da ba su da abin zaman gari, me ya kamata su yi kenan? Ƙasar mu kamar zinariya ce, duk abin da kake tsammani za ka iya samun sa a Iran, amma ko kaɗan ba ma amfana da abubuwan da Allah ya hore mana.
Ɗaya daga cikin irin martanin da hukumomi suka mayar shine shirya manyan kishiyoyin zanga-zanga a sassa da dama na ƙasar. Wata dabarar gwamnatin kuma ita ce taƙaita shiga shafukan intanet. A yau kuma jagoran addinin Iran ɗin ya zargi makiyanta da ta da zaune tsaye.
Abokin gaba yana nan ya yi likimo yana neman kutsa kai. Ku kalli abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan. Makiyan Iran masu kuɗi da faɗa a jin siyasa da makamai da hukumomin leƙen asiri sun haɗa kai don haddasa fitina a ƙasar.
Kalaman Ayatollah wata ƙwaƙwarar alama ce da ke nuna cewa zanga-zangar tana girgiza malaman addinin waɗanda suka kwashe shekaru da dama suna mulkin Iran ɗin. Tuni an kama mutane fiye da 400. To amma a kwanaki shidan da suka wuce, saƙon da Iraniyawa da yawa ke neman isarwa a bayyane yake, wato suna buƙatar sauyi.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniya.
'Yan sanda a kudancin Najeriya sun ce akalla mutane 16 aka kashe a lokacin da suke kan hanyarsu ta komawa gida daga addu'o'in shiga sabuwar shekara da aka gudanar a coci. An ba da rahoton jikkatar gwamman mutane a lokacin da ɗan bindigar ya buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Al'amarin da ya auku ne a garin Omoku da ke jihar Rivers, kusan kilomita 80 daga babban birnin Fatakwal. An baiwa bakin haure 'yan Afirka kusan 40,000 da ke zaune a Isra'ila wa'adin kwanaki 90 da su fice daga ƙasar ko kuma su fuskanci ɗauri a gidan maza. Mafi yawancin mutanen da suka fito daga Eritrea da Sudan suna da zaɓin komawa gida ko kuma tafiya Uganda ko Rwanda. Sai dai wannan umarni ya ware ƙananan yara da tsofaffi da mutanen da aka yi fasa ƙaurinsu. An soma shari'ar wasu mutane biyar a Somalia da ake zargin suna da hannu a wasu hare-haren bam da aka kai Mogadishu, babban birnin ƙasar, da wani harin bam da aka kai da babban mota a cikin watan Oktoba wanda ya hallaka mutane fiye da 500. Babu dai wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai wannan harin, amma gwamnati ta zargi ƙungiyar mayaƙan Al-Shabab. Birnin London na ɗaya daga cikin birane mafiya hada-hada a duniya, inda mutane daga sassa daban-daban na duniya ke kawo ziyara da kuma gudanar da harkokinsu na saye da sayarwa. Titin Oxford na ɗaya daga cikin wuraren da aka fi yin hada-hada a birnin. Hasali ma a duk nahiyar Turai babu titi da ake yawan hada-hada kamar sa. To a kwanakin baya wakilinmu Isa Khalid ya leƙa titin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Wannan shine titi mafi hada-hada a nahiyar Turai. Akwai tashoshin jiragen ƙarƙashin ƙasa don sufuri, kana akwai ɗaruruwan manyan shaguna a titin Oxford, inda a kullum mutane fiye da rabin miliyan kan zo domin saye da sayarwa.
Nakan sayi kayayyaki da dama, kamar wanduna da kayan gyaran gashi, domin ni mai sana'ar gyaran gashi ne. Ba na son kashe kuɗi sosai, don haka nakan sayi tufafi da dama masu arha domin in riƙa sauyawa.
The best thing about Oxford Street is you have all these shops on here.
Babban abin alheri game da titin Oxford shine galibin shaguna a wuri guda suke, kuma kaya na da ɗan arha, don haka za ka iya tsimin kuɗi sosai.
Hakanan kuma mutane kan zo titin na Oxford daga ƙasashen duniya domin sarin kayayyaki iri-iri. Wannan titi na Oxford mai tsawon kimanin mil 3 shine titi mafi hada-hada ba a Birtaniya kawai ba, a'a, a nahiyar Turai, da mutane daga sassa daban-daban na duniya kan zo domin gudanar da harkokinsu. Kuma alƙaluma na nuna da cewa akan yi ciniki ko hada-hada da ta kai ta kimanin fam biliyan 5 a duk shekara a wannan titin. Hukumomi kuma na hasashen cewa nan da shekara ta 2020 adadin zai kai kimanin fam biliyan 6. Don haka wannan titi na da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin Birtaniya, kuma ka iya kasancewa babban darasi ga wasu ƙasashe kamar na Afirka waɗanda ba su cika yin la'akari da fannin masana'antu da kuma harkokin kasuwanci na yau da kullum ba a sha'anin tattalin arzikinsu. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga titin Oxford a birnin London.
To a gasar Premier League ta nan Ingila kuwa wasanni huɗu ake yanzu haka, ciki har da karawa tsakanin Man City da ke kan gaba a gasar da kuma Watford. Yanzu haka dai Man City na da ɗaya, Watford na nema. Tun da farko mai horar da 'yan wasan Man City Pep Guardiola ya soki yadda aka tsara wasannin Premier a lokacin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Yana mai cewa wani bala'i ne ga 'yan wasa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta tuhumi Arsene Wenger game da kalaman ɓatancin da yawa jami'an 'yan wasa bayan da Arsenal ta tashi wasan 1-1 da West Brom a ranar Lahadi. Ren Wenger dai ya ɓaci matuƙa a lokacin da alƙalin wasa Mike Dean ya baiwa West Brom bugun penalty dab da za a tashi wasa. An dai baiwa Wenger zuwa yammacin ranar Juma'a domin ya kare kansa. Dan wasan tennis na Birtaniya Andy Murray zai duba yiwuwar ko a masa aikin tiyata bayan janyewarsa daga gasar Brisbane International saboda raunin da ke ƙugunsa. A ranar Asabar Murray ya isa Brisbane kuma an tsara cewa zai yi wasa da wani Ba'amurke Ryan Harrison a ranar Alhamis. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.